إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bi hadaratikum jami'an. Dibtum wa taba sa'yukum wa manshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Allah nas'al an yaj'ala jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman, innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayhi. ‘Yan uwa masu girma, manyan malamai sun riga mu gidan gaskiya a ƙasar nan. Manyan masu kuɗi sun riga mu gidan gaskiya. Manyan masu mulki sun tafi. Wane ne ya saura? Wannan haɗuwa da muke gani da waɗannan fusako masu tarin albarka, kusan mu ce lalle Daura ta yi kamu babba. Albishirinmu a karo na farko da waɗannan manyan fusaku waɗanda muka daɗe muna dakon sauraron zuwansu. Allah muke wa godiya da ya nuna mana wannan rana, ya albarkace mu da abin da za mu je daga bakunan waɗannan manyan bayan Allah. ‘Yan uwa, yau muna 29 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 7 shekara ta 2020 da ainihin wato shida da biyar ko da shida da biyar miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci na Markazul Huda, ƙarƙashin masallacin Markazul Huda da ke wannan unguwa ko gari na Daura GRA, Katsina State, tare da waɗannan manya-manyan shehuna, gima-giman capacitated professor da kuma ainihin wato capacitated alkali da yake a kusa da shi. Lalle wannan haɗuwa mai albarka ce ƙwarai da gaske. Ku yi haƙuri, sanarwar ta zo a ƙure. Mun yi ƙoƙari mu ribaci wannan ziyara ne. Ba za mu manta da babban rashi da aka yi wannan ƙasa ga baki ɗaya ba na marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari. Ubangiji Allah muke roƙo da ya ji kansa, ya yi masa rahama, ya kai haske kabarinsa. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna warhamna ba'da. Allah ka gafarta masa kurakuransa, Allah ka rahamshe shi, Allah ka gafarta mana gabaki ɗaya. Malam ya yi takannas ta Bauchi, ta Kano, ta Katsina, ta Daura a yanzu, ba don komai ba domin ya kai saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayi shugaban ƙasa, Allah ya masa rahama. To mu kuma muka ga a bari mu carab mu dafe don mu dafe. Wannan ta sa muka gama haɗa wannan zama, wannan markazi na Markazul Huda, ƙarƙashin jagorancin babban shehin malami, waliyin Allah da izinin Allah, Malam Hassan Yusuf. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa girma da ɗaukaka. Jiran da muka yi ta yi nasu a ce malam ne zai buɗe baki da wannan majalisi, to amma ganin lokaci yana ja, muna dakon zuwan malam ya mana khitamuhu ko kuma khatimuhu miskun da izinin Allah. Kada na ja ku da nisa, wanda zai fara mana tattaunawa ta farko, ko kuma ina marabta dukkanin waɗanda suka halarci wannan guri. A min afuwa, ba zan protocol ɗin suna ɗaiɗai da ɗaiɗai ba duba da yanayi na lokaci, amma a dama da ni da izinin Allah, wanda zai fara mana wannan tattaunawa ba bako ba ne, ba bako ba ne a garin Daura, sananne ne, al-ma'rufu la yu'arraf, wanda aka sani baya buƙatar a ce sai an ce kaza da kaza da kaza a kansa. Wataƙila ƙoƙarin cewa kaza da kaza sai mu ɓoye wani abin da ya kamata bal ya wajaba ma a sani. Al-ustadu doktor al-professor Mansur Isa Yalwa, wannan shine sunansa. Malam khirriji ne na Jami'a Islamiyya, wannan jami'ar Ka'batul Ilmi wal Aqida, Wal hadithi wat tafsir. Duk abin da ka faɗa ba kai kwange a kanta ba. To malam daga wannan jami'a ya ɓuɓɓugo ya shawo, Allah ya shayar da mu daga iliminsa. Malam bai tsaya nan ba, ya yi masterin digiri nasa da kuma PhD nasa a Islamic University da take Malaysia. Malam ya zo ya ci gaba da gwagwarmaya a BUK har ya samu digirin digirgir ɗan ƙurewar ɗan boko. Malam ya zama rantsatsen professor a Faculty of Law da yake a BUK a Nigeria. Malam baya buƙatar ka ce masa shi ɗin imamun ne, shi ɗin khatibun ne, shi ɗin mufassir ne, shi ɗin faƙihi ne, shi ɗin ka faɗi duk abin da kalmar da harshenka ya tike. Daga ƙarshe dai kowanne ka karɓo ka ce mai capacitated a field ɗinsa. To malam na san yana ta hararata, baya son wannan abu. To amma haka za ka yi haƙuri malam, ka san 'yan Daura akwai karamci. A'a, musamman fa ya sha fura. To saura ku sugu da izinin Allah. Malam yana da mata barkatai, ba zan faɗi adadinsu ba. Kuma kun ga malam babban ɗan kasuwa ne. Wataƙila wannan zakka ta farko ma na fara jinta a farko. Allah ya saka da alkhairi malam. Malam yana da minti 35 zai tunatar da mu akan muhasabatun nafsi. ‘Yan uwa, kamar yadda na faɗa, manya suna mutuwa, ƙanana suna mutuwa, kowa yana mutuwa. Kada ka damu da mutuwar wane, damu da mutuwarka. Su tasu ta ƙare, ni da kai ya za ta ƙare. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wannan shine maudu'in da malam zai tattauna cikin minti 35. Malam, Allah ya haska kirjinka, Allah ya daidaitar da harshenka cikin faɗin daidai, ya kuskurantar da shi cikin faɗin kuskure. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi, falyatafaddal mashkuran ma'juran malam. Bismillah. Tashi da mata ba ko a sa su a jiki wannan akwai yawa.
Duk zai yi ko? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi a wannan masallaci Markazul Huda da ke nan birnin Daura, ina wana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar haɗuwa da ku bayan wannan wuni mai albarka na Juma'a, yau 30 daidai ga watan Al-Muharram, shekara 1447 ta hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da wannan ni'ima, lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Abokina Sheikh Haitham, abinda zan ce akan wannan takadimi naka shine Allah ya yafe maka. Duk abinda ka faɗa da dama-dama In banda kalma ɗaya da baka yi adalci ba, ka ara mun kalmar ka, ka ɗora mun, ka ce mun capacitated. Ni ban ga wani mai capacity a nan irin ka ba. Allah ya albarka. Ya ‘yan uwana, ba lokaci mai yawa muke da shi na tattaunawa ba, sai dai muhimmancin abin da za mu yi wa juna faɗakarwa da shi. Malam ya ce mu yi magana akan muhasabatun nafs, wato yi wa kai hisabi tun kafin kai lokacin da za a yi maka hisabi. Ka auna kanka, ka yi wa kanka bincike na keke da keke, sai ka ga za ka ci jarabawar inda kai wani ne, kai kuma kai ne mai yin jarabawar. Shin za ka ba shi pass ko za ka ba shi fail ko kuma za ka ba shi average? A ƙarƙashin wannan, tunda malamai da za su yi magana akan wannan take ko matashiya ba ni kaɗai ba ne, kowa zai ɗauki ɗan ɓangaren da ya ga zai iya magana a ciki, wani kuma sai ya cika. Zan yi magana ne akan wani ɓangare guda ɗaya na muhasabatun nafs wanda ke da taken alheri danko ne. Ma'anar wannan shine dukkanmu muna son alheri, muna son kalmar, kuma muna so a yi mana ita. Sannan muna son abin da ke kunshe da alheri ya same mu. To shin yadda muke son alheri, shin shi ma alheri yana son mu? Shi alheri baya son kowa sai ma'abocinsa. To shin kai ma'abocin alheri ne? Kuma ka cancanci alheri ya same ka, sannan ka cancanci amsa sunan mai alheri? Hakika dai alheri danko ne, baya faɗuwa ƙasa banza. Idan ka yi alheri za ka ga alheri, idan kuma ka yi kishiyar alheri to abin da ka yi shi za ka gani. Tushen wannan matashiya na cewa mu aikata alkhairi shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu. Na. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya waɗanda suka yi imani, ku yi ruku'u, ku yi sujada, ku bauta wa Ubangijinku, kuma ku aikata alheri saboda ku samu rabo. Allah ya nuna mana a cikin wannan aya ba a samun rabo sai ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko ita ce bauta tukuru ga Ubangiji. Hanya ta biyu ita ce wannan bautar ta gaskatu a wajen aiki da gaba ta hanyar sallah, ita ce mafi girman ibada da za ta amsa sunan bauta. Sannan hanya ta uku ita ce ka aikata alheri. Aikata alheri, kowa daga cikinmu akwai gwargwadon haƙƙi na alheri a tattare da shi, sawa'un ya sauke ya cike gurbin ko kuma ya bar gurbin a matsayin wofi bai cike shi ba. Wannan duniyar tamu, kowa daga cikinmu shi yake rubuta tarihin kansa kafin wani daga baya zo ya karanta tarihinsa. Abin da kake aikatawa da gaɓoɓinka ko kake furtawa da harshenka shine abin da ke rubuta tarihinka. Shin idan ka zo aiki alheri kake aikatawa Don haka shi zai cika kundin tarihinka, ko sharri kake aikatawa sai ya zama waɗanda za su ambace ka a bayanka, ko a idonka ko ba a kan idonka ba, za su faɗi alherin ne saboda shi ka aikata ko shi ka gina. A lokacin da ka zo zantuttuka na harshenka, shin alheri kake furtawa ta yadda alherin ne za a faɗa idan ana kwaikwayon abin da harshenka ya faɗa, ko kuma kishiyar haka? Tarihi baya ƙarya, sai dai mai faɗar tarihin ya yi ƙarya, amma tarihi yana maimaita kansa ne bisa gaskiyar me ya faru. Ba a iya canza tarihi, ana iya canza gobe, sai gobe ta zama ba irin yadda yau take ba, amma ba a iya canza jiya. Tarihi jiya ne, an riga an yi ya wuce, duk abin da ya wuce baya dawowa. Wannan rayuwar taka sau ɗaya za ka yi, a cikinta ne za ka iya yin alheri, a cikinta ne za ka iya yin sharri. Kuma iyaka abin da ka aikata, ko alheri ko sharri, shine abin da za ka gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda alheri ne ya aikata to alheri zai gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata sharri shi ma sharri zai gani. Allah Maɗaukakin sarki mai adalci ne, baya sakanta alheri da sharri, kamar yadda kuma baya sakanta sharri da alheri. Idan Allah ya sakanta alheri da sharri, zalunci ne, Allah kuma baya zalunci. Idan Allah ya sakanta sharri da alheri, ɗauko haƙƙin wani ne a inda ba a ajiye shi, a inda bai dace ba. Allah kuma baya yin ba daidai ba, la yadhillu rabbi wa la yansa. Duk abin da kai shi zaka gani. Waɗanda duka ji ana ambatonsu da alheri, saboda sun bi wannan shawarar ne tun a da, sai suka yi alherin, sai alherin bai goge ba. Sun yi shi ya wuce, amma tarihinsa bai wuce ba. Waɗanda kuma ake ambatonsu da sharri, sharri suka yi, kuma su ma sun fara ne daga rana ɗaya, sai suka ji daɗin sharrin, zayyana lahumu shaitanu a'malahum, sai suka ɗauka sharri da daɗi, sai suka yi gobe ma, har ya taru a cikin rayuwarsu, sai ya zama babban abin kwatancen rayuwarsu shine a tuna sharrin. Ba wani mutum a duniya da ya yi sharri kaɗai babu alheri ko ɗaya. Babu wani mutum da ya alheri kaɗai ba sharri ko ɗaya. Ana neman wanne ya fi rinjaye ne a rayuwarka. Duk wanda ka ji ana ta cewa ya yi rayuwar sharri, akwai alherinsa, amma sharrin idan ya yawa sai ya rufe alheri. Haka wanda ka ji ana ce ya yi alheri, ai ta yiwu akwai kurakurai, akwai gazawa ta ɗan adam, amma ba a ambatonsa a galibi, sai dai a faɗi alherin. Idan za ka yi wa kanka hisabi a yanzu, alherinka ne ya fi yawa ta yadda shi ne galibi abin da za mu tuna idan ka mutu, ko kuma idan baka tare da mu, ko kuma sharrinka ne ya fi yawa? Kowa yana iya yi wa kansa wannan hisabin. Alheri dai asalinsa alheri ne, baya canza suna kuma baya canza ma'ana. Kowa yana son sa. Shi yasa yawan girmanka da darajarka, yawan yadda za a nasabta maka alheri idan kai ma'abocinsa ne. Ubangijinmu maɗaukakin sarki shine tushen alheri, shine wanda babu sharri a hannunsa, duk abin da ya yi alheri ne. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kai ne mai alheri a hannunka, kai ne mai aikata abin da kake so, don za ka iya komi idan kana son yin sa. A cikin aikinka akwai bayarwa, a cikin aikinka akwai hanawa. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. A cikin aikinka akwai ɗaukaka waɗansu, a cikin aikinka akwai ƙasƙantar da waɗansu. Waɗanda suka samu ɗaukaka za su ce sun samu alheri, Waɗanda suka samu ƙasƙanci za su ce sun samu sharri, amma wannan sharrin yana komawa gare su ne. Kai kan ba komai a hannunka sai alheri, shine biyadikal khair ko biyadihil khair. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yabo ga Allah, yana masa kirari, ya ce da shi wal khairu kulluhu fi yadayk wa sharru laysa ilayk. Kai ne wanda dukkan alheri yana komawa ga hannunka. Idan ka buɗe hannunka ba abin da ke fita sai alheri. Idan za ka faɗa ka faɗi alheri. Idan za ka shiryar ka shiryar da alheri. Idan za ka ɗora mutane ka ɗora su akan alheri. Kai baka sharri. Haka Allah ya ɗora annabawa su ma akan alheri. Allah ya musu umarni akan su yi alheri, kamar yadda mu ma mabiyansu ya mana umarni mu aikata alheri. Gwargwadon yadda ka aikata alheri, gwargwadon yadda kake kan tafarkin Allah, saboda Allah shine biyadihil khair. Annabawan Allah annabawa ne na alheri. Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairat. Mun yi wahayi gare su su annabawa akan su riƙa aikata alheri, domin da alherin za a ambace su. Gashi yau duk ran da aka ambaci wasu annabawa, alherin ake ambaton su da shi. Haka suka yi a cikin gidajensu, haka suka yi a waje, haka suka yi a alaƙa tsakaninsu da Ubangiji, haka suka yi a alaƙa tsakaninsu da bil'adama. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat. Da shi da iyalan gidansa Annabi Zakariya suna gaggawa ne wajen aikata alkhairi. Wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Sai Allah ya ambaci alherin. Ai Annabi Zakariya bawa ne, idan ka kwatanta shi ga ubangijinsa ya taɓa kuskure. Haka Annabi Yahaya, haka mahaifiyarsa, haka waɗancan iyalan na gidan Annabi Ibrahim suna kuskure, bayi ne a gaban Allah. Amma alherin kaɗai Allah yake faɗa, saboda alherin ya rinjayi sharri. Wannan mu'amalar ta Ubangiji, kasancewarsa sahibul khair alladhi biyadihi alkhair, shi ma haka yake mana. Idan alherin ka yayi yawa sai ya shafe sharrinka. Dukkan mu a nan muna kyautata juna, muna kyautata wa juna zato na alheri. Idan na zo ambaton malam, alherin zan faɗa, ai ba wa baya da kuskure ba, amma ba zan tuna da shi ba saboda alherin Allah ya sa alherin kaɗai zan tuna, sai ya rinjayi sharrin. Haka abokina Sheikh Abubakar, ba wai baya da kurakurai ko babu sharri a tattare da shi ba, a'a, alherin Allah ya wadace mu ta yadda idan kana da shi ya kai gwargwadon average, sai Allah ya cike maka, sai ya zama duk wanda zai ambace ka alherin zai ambata. Kai wa kanka hisabi, kai ma haka kake? Shin idan mutane suka zo zancen ka alheri suke faɗa, ko galibin mutane sharri suke faɗa? Gaskiya ba ta ƙarya, ita gaskiyar ita take wakiltar ka, kai kuma kai kake ba da hoton da za a fassara ka da shi. Idan mutane suka ga hoton alheri a tattare da kai, alherin za su faɗa. Idan mutane suka ga hoton sharri, to sharrin za su faɗa. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa kar mu rinka yin wasa da sakaci da abin da mutane ke faɗa a kanmu. Maganganun mutane suna da tasiri a kanmu. Ka yi ƙoƙari ya zama duk abin da za a faɗa a kanka alheri ne. Matuƙar wannan mutumin mai alheri ne, to ya faɗi alheri a kanka. Ma'abocin sharri, kar ka damu ko ya faɗi sharri, dama shi ma sharri ne kuma ba komai a hannunsa sai sharri. Amma duk mutumin da yake cin gajiyar siffar Allah ta biyadihil khair, shi ma ya zama fi sundukihil khair, to shi baya faɗan komi akan mai alheri sai alheri. To duk mutanen da mutanen arziki ne, idan sun zo magana a kanka da kana raye da bayan ka mutu, ka tabbatar ka auna da kanka me suke faɗa. Idan suna yin shaidar alheri, to alheri ne. Wani ya bar duniya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ji ana ta faɗar alheri a kansa, sai ce wajabat. Wani ya bar duniya, sai ji ana ta faɗan sharri a kansa, sai ya ce wajabat. Aka ce wancan ka ce wajabat, an ce alheri, an faɗi alheri, wancan an faɗi sharri, ka ce wajabat.
Wanne ne wanne? Sai ce wancan ya yi alheri, an faɗi alheri, wajabat lahul janna. Wannan ya yi sharri, an faɗi sharri, wajabat lahun nar. Ku mutane ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Dukkanmu nan a duniya muna kallon abin da junanmu ke yi, muna jin abin da junanmu ke furtawa. A ranar kiyama Allah zai kira mu ya ce, me zaka ce akan wane? Waji abin nabiyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqq. Za a kira mutane su ba da shaida akan ƴan uwansu. Shin kai yanzu a cikin unguwarku ko a cikin gidanku ko cikin waɗanda suka fi kusa da kai, idan da za a ce mutum ya faɗi shaida a kanka, kuma wannan da zai yi maganan ya zama mutumin kirki ne wanda zai faɗi gaskiya, shin alheri zai faɗa? Kai da kanka kana iya faɗa a madadinsa tun kafin ya faɗa. Kai ka sani idan kai mai alheri ne, kai ka sani idan kai mai sharri ne. Alheri danko ne. Jama'a, dukkanmu mu zama masu alheri daidai gwargwadon yadda za mu ji mun gamsu cewa mu masu alheri ne. Kafin mutane su gamsu da kai, kai da kanka za ka iya ji ka gamsu da kanka. Amma duk mutumin da yake ji a ransa cewa shi fa shi ma bai yarda mutumin kirki ba ne. Akwai mutumin da shi da kansa inda za a ba shi amana ba zai ba wa kansa ba, saboda ya san in ya ba wa kansa amanar zai ci. Akwai mutumin da yake jin tsoron harshensa, shi kansa wannan maganar zai iya riƙe ta, yana jin tsoron kansa. Akwai mutumin da yake jin tsoron hannunsa akan wannan kuɗin, shin zai iya zama ko zai cinye, shi kansa bai yarda da kansa ba. Ta yaya wanda bai yarda da kansa ba sauran mutane za su yarda da shi? Irin wannan rai na mutumin da yake zargin kansa bai yarda da kansa ba, to irin wannan wakilcin haka mutane za su yi masa, kuma irin wannan shaidar da ya yi wa kansa irinsa ne mutane za su yi masa. Shaida kala biyu ce, akwai shaida ta zur, akwai shaida ta gaskiya. Akwai wanda zai yaudari kansa, yana ji cewa shi fa na kirki ne, kawai mutane ya kamata su faɗi alheri a kansa, idan ba a faɗi alheri ba yana jin haushi. Wannan yana yaudarar kansa ne. Amma idan ya koma shi kaɗansa ya kwanta a inda ya cire wannan son ran, zai gane cewa da gaske ne fa abin da ake faɗa a kansa ba alheri ba ne. Abin da wannan yake nufi shine, idan mutane suna faɗar magana, akwai waɗanda ake sauraron maganarsu kuma a ɗauka cewa waɗannan fa Allah zai iya tambaye su shaida. Amma akwai mutane waɗanda dama su ma ba za su iya shaida wa kansu ba, ballantana su yi wa wani. Wannan ba a sauraron su. Ko irinsu sun ce kai na banza ne, ka lura mutanen kirki me suke cewa a kanka. Ko da mutane sun ce kai na kirki ne, ka lura su ɗin waɗansu iri ne. Shin su suna da abin da za su yi shaida a kai? Faqidu shay'i la yu'ti. Wanda baya da kirki ba zai iya shaidar kirki ba, wanda baya da nagarta ba zai iya shaidar nagarta ba. Don haka mai alheri shi ya san mai alheri. Ka rinka mu'amala da masu alheri ko da kai ba abokinsu ba ne, ka ji me suke cewa a kanka. Idan mutanen alheri ba sa faɗan alheri a kanka, to kai mutumin banza ne. Kuma irinsa wannan shaidar da irinta Allah zai yi amfani a ranar kiyama. Idan kai mutumin banza ne, to ka ji mutanen banza me suke cewa a kanka. Idan kaga mutanen banza suna yabonka, to ka shiga uku, kai ma nasu ne. Idan kuma mutanen kirki suna cewa Allah wadarai, to lallai da gaske kai Allah wadarai ne. Sai ka san yadda za ka canza. Nan ne gidan canzawa. Babu wanda aka taɓa bashi dama a ce ya canza bayan ya ga mala'ika. Idan mala'ika ya zo, to ba a jiranka. A lokacin ba a baka dama ka ce za ka zama nagari. Galibin mutane ba sa faɗaka da wannan maganar a yanzu, amma kowane mutum a duniya idan ya zo mutuwa sai ya faɗaka. Shi yasa Allah ya ce, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun mina salihin. Wai yana so ya alheri saboda ya san da alheri ake zuwa can. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan an zo mutuwa Allah baya jinkirta wa kowa. In dai mala'iku suka zo, to ba a jiran kowa. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq wa ma kanu idan munzarin. Ba a jinkirta wa mutum inda ya ga mala'ika. Dukkanmu a yanzu ba mai ganin mala'ika. Don haka lokacin zama nagari da za ka yi alherin yanzu ne. Da yaya ake farawa? Ana fara zama mai alheri ne ta hanyar muhasabatun nafs. Ka yi lissafi ka ce a baya daidai kake yi Ko ba daidai ba? Yaya ake yi idan ba daidai ake yi ba? Shine a yanzu za ka iya gyarawa. Fara da istighfari da tuba, ka nuna wa Allah yanzu ka dawo mai kirki. Duk wanda kaga ya zama mai kirki, ba sa wa kansa plan yayi ya ce gobe zan zama kaza, jibi in zama kaza, zuwa wata ɗaya na zama mai kirki ba. A rana ɗaya kana iya zama nagari, a rana ɗaya kana iya zama mutumin banza. Lokaci yayi da dukkanmu za mu zama nagari, kuma lokacin shine yanzu. A lokacin da ka ji, a lokacin za ka gyara. Zakarullah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. A lokacin da ka tuna Allah, a lokacin ne za ka yi istighfari. Wannan fa'un din fa'ut taqib ce. Kana tuna Allah ka ce astaghfirullah. Jama'a, dukkan mu tuba ga Allah mu ce astaghfirullah. Amma ya zama tsakaninmu da Allah har cikin zuciya, ya Allah mun tuba ka yafe mana sharrin mu na baya. Ya Allah mun yi niyyar za mu yi alheri, Allah ka ɗora mu akan alheri. Idan ka yi wannan niyyar, to shi kuma Allah duk wanda ya yi gaskiya, to Allah yana tare da masu gaskiya, kuma Allah zai taimake ka akai. Wannan shine asalin muhasabatun nafs. Idan kuma mai kyau kake yi, to ka san kanka. Don haka a yanzu sai ka yi niyyar ya za ka yi ka ƙara, kuma ya za ka yi ka mutu akan mai kyau ɗin. Allah baya son aikin da za a fara daga baya a bari. Allah baya son aikin da za a fara amma ba da gaske ake yi ba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Allah yana son mu zama masu gaskiya kuma tare da masu gaskiya. Mu yi gaskiya a cikin ƙudurinmu na zuci, mu yi gaskiya idan za mu faɗa, mu yi gaskiya idan za mu aikata, kuma mu yi gaskiya a cikin tsakaninmu da Ubangiji. Idan muna son mu yi kirki, to Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Duk mutumin da ya zama alheri ne a cikin zuciyarsa, to Allah zai ɗura alheri a cikin zuciyar, kuma gangan jikin zai yi naso ta hanyar wannan alherin. In ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Shi Allah baya saka alheri da sharri. Duk wanda Allah ya san a zuciyarsa alheri ne, ko a nan ne, to alheri Allah zai baka. Allah baya ba da ma'abocin alheri sharri, kamar yadda Allah baya ba ma'abocin sharri alheri, saboda Allah yana da adalci. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, ay yaral khair, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, yara shar. Ba a taba samun mutumin da ya aikata alheri sai ka ji shi a lahira ya tashi cikin taɓaɓɓu ba. Ba a taɓa samun mutumin da ya aikata sharri kuma sai ka ji ya tashi a ranar kiyama a cikin waɗanda suke ma'abota alheri ba. Allah yana baka abin da ka nema ne. Jama'a, ta yaya ake alheri? Alheri galibin mutane suna ɗauka a mummunan zatonsu da rashin sanin Allah, sai su ɗauka wane yana da alheri ko Allah ya masa alheri idan Allah ya bashi yawan dukiya, ko Allah ya bashi abubuwan da mutane ke buƙata na nan duniya, sai a ce wane Allah ya masa alheri. Wannan ba shine alheri ba. Mutane a tsammaninsu kuɗi galibi da 'ya'ya su ne alheri. Wa innahu li hubbil khairi ayil mal. Saboda ɗan adam ya ɗauka alheri duka ya ƙare akan kuɗi ne, shi yasa yake son kuɗi, yana gani in ya samu kuɗi ya samu alheri. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan, ai in taraka malan. Saboda ɗan adam ya ɗauka cewa kuɗi shine alheri. Me yake fassara maka cewa ɗan adam duk ya ɗauka cewa kuɗi shine alheri? Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Mutane sun ɗauka samun kuɗi da 'ya'ya da abin da kake nema na mulki ko abin da kake nema na ɗaukaka shine cewa Allah ya maka alheri. Allah ya ce a'a, ba shine alheri ba. Alheri yana kyautata alaƙa tsakaninka da Ubangiji, kyautata alaƙa tsakaninka da mutane. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun wal ladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat. Kaji inda alheri yake. Alheri yana tattare da tsoron Allah da kyautata alaƙa tsakaninka da shi. Alheri yana ga tsantsan imani na gaskiya da ayoyin Allah. Alheri yana ga tsantsar tauhidi da kaɗaita Allah ba tare da shirka ba.
Alheri yana da kyautata wa mutane da bayar da abun da ke wurinka. Idan kuɗi Allah ya baka ka bayar, idan ilimi Allah ya baka ka bayar, idan mutunci Allah ya baka ka bayar, idan ɗaukaka Allah ya baka ka bayar, duk abin da Allah ya baka wanda da shi zai fi maka tambaya ka bayar wa mutane, ka yi wa mutane alheri da shi, ka yi hakan wa qulubuhum wajila. Amma kana yi kana jin tsoron ba ka yi ne akan kai ne mai karɓa ba, Allah ne mai karɓa. Don haka kana tsoron karfa ya zama ba a karɓa ba. Don haka kana yi tare da ƙasƙantar da kai gaban Ubangiji cewa kana neman ya karɓa. Kana alheri ba don a yabe ka ba, sai don Allah ya yaba. Kana bayarwa ba don kana tunanin da ka bayar ka zama wani ba, a'a, kana ƙasƙantar da kai akan Allah ya karɓa. Waɗannan Allah ya ce su ne waɗanda suke gaggawa da rigegeniya da juna a cikin alherai. Wa hum laha sabiqun, kuma waɗannan su ne wanda za su riga kowa zuwa inda alheri yake. Don haka jama'a, alheri yana ga abubuwa guda uku ne. Ana yin alheri a tsakaninka da Ubangiji, ana yin alheri a tsakaninka da karan kanka, ana yin alheri a tsakaninka da sauran mutane. Ka auna wanne ne inda kake da naƙasu a ciki da tawaya, sai ka cike wa kanka. Alheri tsakaninka da Allah da shi ake farawa. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Tsananin tsoron Allah a cikin zuci. Ita kuma khashiya ba ta samuwa sai da sanin Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ka san Allah sai ya sa ka ƙara jin tsoron Allah. Malamai sun fi kowa jin tsoron Allah saboda sun fi kowa sanin Allah. Su mutane gwargwado yadda ka gama sanin mutum sosai, gwargwado yadda ba za ka ji tsoronsa ba. Amma shi Ubangiji kana ƙara yawan saninsa, kana ƙara jin tsoronsa. Su kuma mutane in kai kusa da mutum, mutane suna tsoronsa, shi kuma in kana kusa da shi baka tsoronsa. Amma Rabbul Ibad, gwargwadon yadda ka san shi, gwargwadon yadda zaka ƙara jin tsoronsa. Duk wanda kaga baya tsoron Allah bai san waye Allah bane. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Ba su ba wa Allah matsayinsa yadda ya dace ba saboda ba su san shi ba. Don haka tsoron Allah bayan sanin Allah. Walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Sai sanin ya maka amfani ta yadda zaka yi imani da dukkan ayar Allah. Duk abin da Allah ya ce ka karɓa, ka gaskata shi, ka gaskata manzanninsa. Don haka dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya zo da shi, ka karɓa, ka gaskata, ka yi aiki da shi gwargwadon abin da zaka iya, abin da ya hana ka guje masa. Wannan shine imani da ayoyin Allah. Wannan imani da ka haɗa shi da aiki, to kuma ka tabbatar ya zama da tsarki zuwa ga Allah, don Allah baya karɓar aiki mai ƙazanta wanda aka haɗa shi tare da wani. Shine wallazina hum bi rabbihim la yushrikun. Kar ka yi shirka da Allah. Babu alheri a tattare da mai shirka. Duk alherinka idan ka yi shirka, alherin zai ruguje, Allah ba zai ga alherin ba. Dukkan abin da ka aikata a duniya, ko da ka fi kowa sallah, ko da ka fi kowa azumi, ko da ka fi kowa kai, ko da aikinka ya kai irin na annabawa kai, ko da aikinka ya kai irin na Muhammadun Rasulullah, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Ko aikinka ya kai irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a girma, idan akwai shirka sai ya rushe, kuma Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa Allah ya ce dukkan annabawa ma walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, da sun yi shirka da duk aikin ya rushe. Don haka kar ka yi shirka, saboda duk abin da kai a baya ya amfane ka. Bayan ka gama cika wannan, to sai kuma ka yi alheri. Duk yadda ka yi tsakaninka da Allah, idan baka yi alheri ga mutane ba, baka cika ba. ‘Yan uwanka mutane da kake gani a duniya suna kewaye da kai, daga kan waɗanda suke sama, iyayenka da shugabanninka da malamanka, da waɗanda suke ƙasa, ‘ya'yanka da ma'aikatanka da mabiyanka da ƙannenka, sannan da kuma waɗanda suke tsakiya, abokanka da ‘yan uwanka da dangoginka. Irin waɗannan dukkansu in ka haɗa su, kowa yana buƙatar alherinka. Alheri sama, alheri ƙasa, alheri tsakiya. Alherin sama shine biyayya da ji da ladabi wa iyaye, da addu'ar alkhairi, da biyayya ga shugabanni, da faɗan alheri a kansu, da yin biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba, da yin musu nasiha idan sun saba wa Allah. Waɗanda kuma suke tsakiya, su kuma a kyautata musu daidai gwargwadon matsayinsu, a yi abota da su abota da ta dace. Waɗanda suke ƙasa a ba su haƙƙinsu, kar a danne musu haƙƙi, kar a hana su abin da Allah ya ce a ba su.
Waɗannan guda ukun idan ka cika, to shine ka cika alherin da Allah yake so dangane da waɗansu a waje. Shine wallazina yu'tuna ma atau, sun bayar da abin da suka bayar. Bayarwa dole sai an bayar, saboda duk wanda bai bayar ba to bai cika nagartacce ba. Dole wa ati zal qurba haqqahu idan dangi ne, idan sauran mutane ne wa atuhum min malillahi allazi atakum. Idan kai mawadaci ne wa atal mala ala hubbihi, dole sai ka bayar. Idan baka bayar ba to kai ba nagari ba ne. Kuma abin da kake da shi shi zaka bayar. Kowa a cikin mu alherin da Allah zai tambaye shi shine kai ni alherin da na maka kai ma kai wa waɗansu. Shi Allah baya tambayar ka abin da bai baka ba. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, kayi mai kyau gwargwadon yadda Allah ya maka mai kyau. Ni mai Allah ya kyautata mu ya ban dukiya, to dukiya Allah zai tambaye ni. Don haka mafi girman area of concentration in jarabawa ta shine dukiya. Idan na ci sallah na ci farillai, to ana zuwa maganar haƙoƙi dukiya Allah zai tambaye ni. Kafin a tambaye ka azumin nafila, kafin a tambaye ka sallar dare, idan kai mai kuɗi ne, shin ka ba da kuɗi? Idan kai mai ilimi ne, bayan an cika maganar farillai, to abinda za a fara tambayar ka kafin a ji mutane nawa ka taimakawa, mutane nawa ka samawa aiki, mutane nawa ka haɗa su connection da wane da wane, shin ka karantar da su ilimi, shine farkon abin da Allah zai tambaye ka. Amanar Allah a hannunka ita ce wani alheri Allah ya maka kai. Idan Allah ya maka alheri na ƙarfin jiki, kai ya ka taimakawa waɗansu da wannan ƙarfin naka? Idan Allah ya maka kaifin basira na magana, shin ya kai maganarka da iya harshenka da zirin zancenka da kaifin tunaninka da suwa ka taimakawa? Kowane mutum ya yi la'akari da wani alheri Allah ya masa. Don Allah a cikinmu akwai wanda Allah bai masa alheri ba? Kowa daga cikinmu nan akwai alherin da Allah ya masa. To wannan alherin da Allah ya maka, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, shine wallazina yu'tuna ma atau, kai ma ka ba da naka, abinda aka baka kai ma ka bayar. Sa'annan bayan wannan kuma sai ka yi alheri wa karan kanka. Allah baya so garin yin alheri wa waɗansu ka manta kanka. Wala tansa nasibaka minad duniya, sai ka ci tukunna. Wa ahsin kama ahsana Allah, in ka ci. Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin da Allah ya ce mu ciyar, yaya za mu ciyar? Wa yas'alunaka ma za yunfiquna, sai Allah ya ce qulil afu, ka ce musu ku ciyar da wanda ya rage bayan kun ci naku. Duk wanda Allah ya bashi kuɗi ya fara bashi ne kafin ya ba waɗansu. Don haka kai sai ka ci, sauran kuma sai ka ba wani. In Allah ya baka tufafi sai ka sa, sai ka ba wani. Shi yasa ya ce taksuha idza iktasaita, tut'imuha idza ta'imta. Ma'anar sai idza lam tat'am fala yajibu alayka an tut'im. Yawwa, sai ka ci sai ka bayar kai ma. Don haka duk mutumin da yake manta kansa gaba ɗaya sai ya ɗauka ya bayar gaba ɗaya. To wannan kuma Allah ya ce idan kai haka to wala tabsutuha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Zaka zama kana abun zargi kuma kana zama daga baya kana nadama. Kar ka bayar gaba ɗaya. A'a, lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Jama'a mu zama masu alheri. Abu na ƙarshe shine idan kai alheri, alheri zai bi ka, saboda alheri danko ne. In ya makale a jikinka to da kayanka za ka tafi. Idan kai alheri, alheri zai rubuta sunanka, kuma duk lokacin da aka zo ambaton alheri za a saka a ciki. Wannan rekod ɗin ba wanda ya isa ya goge shi idan rekod ɗin alheri ne. Duk yadda zamani ya canza, tarihi baya ƙarya. Ka zama mai alheri saboda duniya ta rinka tuna ka da alheri. Sa'annan kuma idan ka zama mai alheri, alherin ba zai shafe ka kai kaɗai ba, zai shafi har zuriyarka. Wani mutum ya yi wani abin kirki sai Allah ya yaba. Da Allah ya yaba sai tarihi ya manta da shi, amma Allah bai manta da shi ba. Ya mutu bai da wanda zai kula da bayansa, ya bar 'yan 'ya'ya ƙanana suna marayu.
Tun lokacin da yake da ƙarfinsa, 'ya'yan ba su kai ba, idan ya ba waɗansu za su ci kuɗin 'ya'yan, sai ya haƙa rami, sai ya zuba kuɗin, sai ya sa aka yi foundation, sai aka yi katanga, sai aka ɗora a kai, sai ta kewaye. Bai gaya wa kowa ba, sai faɗi ya mutu, sai ya bar Ubangiji wanda shine biyadihil khair, sai ya addu'a ya ce Allah, wannan alherin nan in ni mai alheri ne ka kai shi ga 'ya'yana. Wa kafa bi rabbika shahida. Allah shine mai shaida, sai zama shine shaidansa, sai faɗi ya mutu. Da aka tashi ba wannan kuɗin ma yaran nan, sai Allah ya tada Annabi Musa ya yi doguwar tafiyar da shi da kansa yake cewa laƙallaƙina, ya wahala saboda ya zo ya kawo kuɗin yaran nan. Kuma ya da ya ratsa ya je ya samo wani malamin da da shi za a zo a kawo kuɗin. Aka yi doguwar tafiya, aka wahala, aka ɗora kwandishin ɗin ɗaukan makaranta da rijista wa Annabi Musa, duk akan za a zo a ba waɗannan yara kuɗinsu. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma. Me yasa? Wa kana abuhuma salihan. Allah Ubangiji ya sa mu zama masu alheri. Allah ya gafarta wa Muhammadu Buhari. Allah ya haskaka makwancinsa. Kurakuransa Allah ya gafarta masa. Ayyukansa na alheri Allah ya karɓa masa. Kun ga yadda duniya take. Muhammadu Buhari farin dogo na Daura yanzu yana ƙarƙashin ƙasa. Wannan alherin da ake ta yawan faɗa a kansa na abubuwa guda uku na gaskiya da amana da alkawari, yanzu suna bin sa a can. Kai ma za su bi ka. Kai idan ka mutu me za a faɗa a kanka? Shin za a shaide ka da cewa ka yi imani da Allah, imani na gaskiya? Shin za a shaide ka da cewa kai ma ka zama mai alkawari? Ko akwai mutanen da bayan ka za su zo suna ce akwai alkawari tsakanina da shi na kaza, akwai amana tsakanina da shi na kaza, akwai abu kaza bai yi mun gaskiya ba? Shin wannan shaidar za ta bi ka? Shaidar da da aka riƙa yi wa Buhari na a cewa Buhari mai gaskiya, an daina wannan shaidar bayan ya mutu? Wannan shaidar ita za ta bi ka. Kai ma ka san me za ka tafi da shi. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, tasa ta wuce saura tamu. Mu aikata alheri, alheri danko ne. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir. Za ku yarda da ni idan na ce capacitated professor? Ai ban ma faɗa ba, capacitated aramma, kuma mahaifi capacitated aramma, kuma capacitated lauya alƙali, lauya barista. Malam rantsatsen lauya ne, abin da na manta a ɗazu ban faɗa ba. Ana ta nuna lokaci yayi, ni na san me nake. Lauya ne gabana, ga alƙali mai ɗaura mutane. In ce lokaci yayi daga nan a yi Bauchi da ni, ko da yake ina da gata a Daura, ai ba za a bari a tafi da ni ba malam. To Allah ya saka muku da alkhairi, Professor, wannan bakandamiyar nasiha ko muhadara ko wa'azi mai ratsa zukata, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya a mizani, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ja da dogon kwana mu amfana da waɗannan gwalagwalan kalmomi. Allah ya saka da alkhairi, jazakallahu khairan. A lokacin da Farfesa yake gabatar da wannan bakandamiyar muhadara, jagora, dattijo, malami, Imam Malam Hassan Yusuf, mun kashi, Allahumma amin, mun ga shigowarsa wannan majalisi namu, wanda kamar yadda na faɗa gabanin mu fara, malam shine shugaban zama ko shugaban taro na wannan zama namu. Allah ya saka da alkhairi malam. Za mu ji jawabinsa da ƙarshe da izinin Allah kamar yadda na faɗa, domin ya zama khatimuhu miskun. Allah ya saka da alkhairi. A gefen Malam Hassan akwai babban PRO na wannan tafiya Markazul Huda al-Islami, malam mai sunan mahaifina, Ba zan faɗi sunan ba. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Idan na dawo kuma wa ashabu, to ba zai da shiru. Daga hagu akwai ainihin wato babban malami, malam ainihin wato Sa'ad Mu'az kenan ko? Shugaban kwamitin da'awa na JIBWIS in ban kuskure ba. Allah ya saka da alkhairi, muna tare da shi. A tare da shi akwai malami kuma Alhaji Abba Mato, shugaban ko ciyaman na JIBWIS da ke wannan gari na Daura, ko jiha ne ma gaba ɗaya? To Daura malam, Allah ya saka da alkhairi, mun gode da wannan halatta na zama namu. Akwai kuma dattijo mahaifi Alhaji Tafida, Allah ya saka da alkhairi da halattar wannan zama. Ga kuma Malam Aminu a gefe na, wanda yake shugaban kwamitin da'awa na Markazul Huda al-Islami. Duk wannan alherin yan uwa ba za mu manta da mu'assis na shi wannan Markazul Huda al-Islami ba, Alhaji Ahmad Gazali dan Isan Daura. Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma Allah ya sada masa da wannan alheri ya kai gare shi. Ba tare da bata lokaci ba yan uwa, zan tsallaka zuwa ga malami na biyu. To, na'am, Alhaji Sani Abubakar Daura, mataimakin ainihin wato ƙungiya na jiha Katsina, shi ma muna tare da shi, Allah ya saka da alkhairi. Kun san taron yayi taro wani lokacin idan kuma gashi ya fara ba kowanne na iya ganowa ba. Allah ya saka da alkhairi. Karatu na biyu ko ce taliki cikin minti 10 da za mu bawa babban shehin malami a Shehul Qadi, mai ɗaura mutane amma idan suka yi laifi, Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe. Wannan gari na Giyaɗe malam, gari ne mai tarin albarka. Idan kuna jin Dr. Abdallah Gadon Kaya, shi ma Giyadiyul asl ne, in ban kuskura nasabar ba. Akwai Sheikh Dr. Usman Shehu ko Usman, shi ma Giyaɗe. Da wannan giya ɗin akwai giyar ilimi amma mai alkhairi da izinin Allah. Allah ya saka da alkhairi. Malam sunansa Malam Abubakar Musa Abdallah, shi ma khirriji ne na Jami'a Islamiyya, kusan ka ce classmate ne, tare suke da professor. Amma shi bayan ya dawo sai ya ga ai akwai matsala a harkar ɓangaren shari'a. To malam sai takhassusi a nan, Allah ya sa ya zama babban alkali a ainihin wato Upper of Shari'a Court da ke ainihin wato Bauchi, in ban kuskure ba. Sannan malam bayan alkali kuma alkali ne na abin da ya shafi musabakar Alkur'ani mai girma. Wata tilawaka tana rawa, to ga masu abin a gabanka. Allah ya saka da alkhairi. Malam mun gode ƙwarai da gaske, kuma malam yana da karatuttuka ƙwarai da gaske, mufassiri ne malam. Idan kana kallon Sunna TV zaka ga malam yadda yake baje kolin ilimi. Allah ya saka da alkhairi. Yana da karatuttuka da yake gabatarwa a wannan gari na Azare, masallaci ƙarƙashin JIBWIS. Allah ya saka da alkhairi. Matan malam kusan matan alkalai shi ma dai da yawa, ba zan yi faɗa ba, ballantana a kai ni gaba. Allah ya saka da alkhairi. Malam kana da minti 10 cikin taliki da abin da malam ya gabatar. Wal tatafaddal mashkuran ma'jur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunda mintuna na 10 ne ba zan tsawaita gabatarwa ba. Ɗan uwana Ustazu Dr. Mansur Isa Yalwa Esquire, Allah ya saka da alkhairi cikin wannan nasiha da ya gabatar mana a takaitaccen lokaci da bai kai minti 40 ba, kuma insha Allah ta'ala abin da ya faɗa ya ishe mu guzuri na yau da gobe. Malam ya yi take a wannan nasiha tasa alheri don ne. To sai na ce cikin ƙarƙashin wannan maudu'i Na muhasabatun nafs. Ni kuma zan yi take wa ɗan ta'aliki na da suna hankalinka alƙalinka. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku mummunai, ku ji tsoron Allah, kuma kowace irin rai ta duba ta yi la'akari da abin da ta tanadar don gobe, ba gobe Asabar ba, don gobe kiyama. Kiyama an ce mata gobe saboda kusacinta, kuma kasancewar ita ce rayuwa mai biyowa bayan rayuwar duniya, kuma can za a ta yi, kuma can za a dawwama. Wannan rayuwar ta kiyama, idan ka duba rayuwar wucin gadi ta barzaku kaɗai da ake, ya ishe ka ka ɗauki babban misali akan me ake nufi da gobe kiyama. Domin a barzaku, kwanciyar kabari, akwai wanda ya shekara 200 har yau bai dawo ba, kuma ba a iso shi ba, yana can yana jira. Akwai mai 500, kai akwai mai 1000, oto har sama da dubu, dubannan shekaru suna kwance kwanciyar wucin gadi kafin a tashi. Waɗanda suke raye tukun ba su iso su ba, duniyar ba ta ƙare ta tashi ba. Idan har mai jira zai shekara 1000 a jira, idan an tashi shekara 1000 nawa za a yi? Da haka wannan rayuwar, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kowace rai ta duba mai ta ajiye don waccan rayuwar ta gobe kiyama. Shine ka zama mai yi wa kanka tattali. Cikin hadisin Shaddad ibn Aus radiyallahu ta'ala anhu arda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai wayo shine wanda yayi wa kansa hisabi kuma yayi aiki don rayuwar bayan mutuwa. Mai wayo shine wanda yayi wa kansa hisabi kuma yayi aiki don rayuwa ta bayan mutuwa. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Amma rago, wawa, shine wanda ya ta bin son zuciyarsa kuma ya ɗora burinsa akan rahamar Allah. Mu zama masu wayo da za mu yi wa kanmu tanadi na rayuwarmu ta gobe kiyama. Har kullum ka zama mai yi wa kanka wa'azi. Duk wanda ya kasa yi wa kansa wa'azi, to aibunsa yana da yawa a rayuwa. Alhassan al-Basri, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, yana cewa innal abda la yazalu bi khairin ma kana lahu wa'idun min nafsihi wa kanat al-muhasabatu min himmatihi. Yace bawa ba zai gushe ba da alheri tare da shi matuƙar yana da wani hali da yake masa wa'azi. Shi kansa matuƙar yana wa kansa wa'azi, ba zai gushe ba da alheri. Kuma matuƙar ya zama daga cikin himmarsa akwai yi wa kansa hisabi. Na daga cikin matsalar da za ka iya samu a rayuwa, idan aka ce ba ka duba tsakaninka da Allah, shin kai mai ibada ne? Ko kuma ba ka duba tsakaninka da 'yan uwanka, shin kai mai zumunci ne? Ba ka duba tsakaninka da iyalanka, shin kai mai sauke hakki ne? Ba ka duba tsakaninka da ma'aikatanka ko leburorinka, shin suna binka hakki na gumunsu? Ba ka duba tsakaninka da shugabanninka, shin kai mai musu nasiha ne? Kai mai musu addu'a ne Da roƙon Allah a gama lafiya? Idan ba ka duba matsalarka, to ba za ka gushe ba a cikin sharri. Masu hikima suna cewa dukkan wani mutum da yake so ya zama mutumin kirki, to ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kasa rayuwarsa gida huɗu. Ya zama akwai wani ɓangare na rayuwarsa da ke alaƙarsa ne da Ubangijinsa. Ya zama a rayuwarsa yana da wani sashi da yake yi wa kansa faɗa da nasiha. Ya zama a rayuwarsa yana da wasu mutanen kirki da suke gaya masa aibunsa kuma yake kwafan alheri a wajensu. Sannan kuma kar ya manta, ya zama a rayuwarsa yana da wani lokaci da yake jin daɗin rayuwarsa. Kaji wani ya ce na'am, saboda galibin jama'a sun fi mai da hankali akan wannan na ƙarshen, shine jin daɗin rayuwarka. Yaya kake da Ubangijinka, wannan ba damuwarka ba ne ba. Shin kana yi wa kanka faɗa? Wannan ba damuwarka ba ne ba. Shin kana da masu gaya maka gaskiya? Ba su ne matsalarka ba. Sai a waye gari mutum daidai da tsamin jikinsa baya ji. Mafi ƙarancin aibu kenan, ina tsami, daidai da wannan baya fahimta. Kaga wannan ɗibgegge ne na ƙarshe, balle a ce ya yi wa kansa faɗa domin ya gyara. Don haka ba za ka taɓa dacewa da alheri kai nasara a rayuwa ba sai ka yadda kai ɗan adam ne mai kurakure, mai aibu, kuma kana bibiyar aibunka, kana ƙoƙarin gyarawa. Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, fa innal yawma amalun la hisabun wa gadan hisabun la amal. Ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi, domin yau ranar aiki ne, ba ranar lissafi ba ne. Wato yana nufin lissafin Ubangiji. Gobe kuwa yana nufin alkiyama, ranar a tantance ne, a yi lissafi, a ba wa kowa abin da ya cancance shi, ba ranar aiki ba ne. Don haka ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi kaga kana da kyakkyawar alaƙa tsakaninka da Ubangijinka. Wani cikin magabata yana cewa idan kana so ka san matsayinka a wajen Allah, to ka dubi yadda Allah ya ajiye ka. Ka duba yadda Allah ya ajiye ka, wannan shine matsayinka a wajen Allah. Idan Allah ya maka baiwar yawan ambatansa, to Allah yana son ya ambace ka ne. Idan Allah ya maka baiwar karanta Alkur'ani, to Allah yana son hira da kai ne. Idan Allah ya maka baiwa ta ɗa'a, kai mai yawan sallah ne, kai mai yawan azumi ne, to Allah yana son kusanto da kai ne. Idan Allah ya maka baiwa ta addu'a, kai mai nacin addu'a ne, kai mai roƙon Allah ne, to Allah yana so ya baka ne. Idan ka zan waɗannan kishiyoyi ne a tattare da kai, to ka sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya nesanta ka daga gare shi. Shi yasa malamin ya ce idan ka ga ka shagala da duniya, daga ina duniya zuwa ina duniya, tashi duniya, kwanciya duniya, tunani duniya, to ka sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin ya nesanta ka ne. Duk wanda ya damu da duniya, to Allah nesantar da shi yake daga gare shi. Sannan idan kuma Allah ya jarrabe ka ka shagala da mutane, ka shagala da mutane, kullum ɗan ƙwallowa ne, kullum ɗan ƙwallowa ne, kullum ɗan takarawa ne, kullum tim kaza, kullum bazawarawanci, kullum budurwawanci, mutane suka cika zuciyarka, ƙaunarka mutane, to ka sani Allah yana son walakanta ka ne. Dan mutane ba a iya musu, ka ƙare soyayyarka, ka aure ta ta gasa ka.
Ka ƙare faɗanka akan ɗan takara da wahala da komai, ka tura mota ta tashi ta buɗe ka. Da haka idan Allah ya jarrabe ka zuciyarka akan son mutane ba son Allah ba, to Allah yana son walakanta ka ne, don mutane walakanta ka za su. Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa duk wanda ya nemi yardar Allah da fushin mutane, Allah zai yarda da shi kuma zai sa mutane su yarda da shi. Duk wanda kuma ya nemi fushin Allah da yardar mutane, to Allah zai yi fushi da shi kuma mutanen ma ba zai musu abin kirki ba, sai sun tsine masa albarka wata rana. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu ikon yi wa kanmu hisabi, ka ba mu ikon gyara ayyukanmu kafin ƙurewar lokaci. Allah ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa. Marigayenmu Allah ka gafarta musu, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Babban shehin malami Malam Abubakar Musa Giyaɗe, kuma babban alkali a Upper Shari'a Court, Allah ya saka da alkhairi da waɗannan gwalagwalan kalmomi da muka je su, manyan kalmomi na tattako, na dattako, na manya, faɗa da nasiha, abin da zai amfane ka. Ni da kai a yau, bayan jin waɗannan kalmomi, don Allah yanzu ka ɗan rufe idonka, ko in ka je gida ka nutsu. Yau sai aka ce ja akal malak al-maut, mala'ikan mutuwa ya zo maka kuma ya ɗauki ranka. Don Allah wana abu za ka fara ɗaga kai kai tunanin zai zamo abokinka a cikin kabarinka? Shin sallarka, zikirinka, menene zai zamo maka anisuka fil wahsha, sahibuka fil qabr? Shakka babu mun sani malamai sun karanta mana, idan ka riƙe alƙur'ani da kyau, idan ka riƙe sallah, za su zo maka a mafi kyawun hai'a. To me yasa abin da ya mana saura ba za mu koyi alƙur'ani mu ci gajiyar wannan lokaci ba? Na sha faɗin wannan baiti, zan maimaita saboda muhimmancinsa. Wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu al-fata yarta'u fi dhulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila hunalika yahnihi maqilan wa rudatan wa min ajlihi fi dhirwati al-'izz yujtala yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdir bihi su'lan ilayhi muwassala. Al-Qur'ani ba yunashidu fi irda'ihi, yadda nan muna tetar gafara to ga tana. Allah ka ba mu wannan gafara. Yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdir bihi su'lan ilayhi muwassala fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama dhannukum bin najli 'inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatu al-mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa al-Qur'an mufassila. Kai ma gabanin nan alaika biha ma ishta fiha munafisa wa bi' nafsaka ad-dunya bi anfasiha al-ula jaza Allahu bil khairati 'anna a'immatan lana naqal al-Qur'ana 'adban wa salsala. Allah ya saka muku da alkhairi manyan maluman mu. Kalma ta kusa daga ƙarshe, daga ita sai rufe taro da addu'a. Shugabanmu, malaminmu, jagora Malam Hassan, babban limamin masallacin Juma'a da ke Locust, Allah ya ji kan marigayi Sheikh Malam Mansur, in ban kuskure ba ko? Ana Musa Mansur, Allah ya masa rahama, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya ji kan ɗan uwansa Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Ba za mu manta da shi ba a wannan gari mai tarin albarka. Allah ya gafarta ma mautanmu da sauran malumanmu. Malam Hassan, falyatafaddal mashkuran ma'juran, kalma ta godiya da son barka gabanin magintse tattaunawa namu da izinin Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يسر كتابه للذكر وأحيا به القلوب وأنار به الفكر، والصلاة والسلام على خير الأنام معلم القرآن للذكر، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Bayan haka, yan uwa, muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya wanda bisa yarda shi da amincewa shi ya nufaci haɗuwar mu a wannan majalisi mai albarka. Muna roƙon shi madaukakin sarki ya shige mana gaba, ya yi mana muwafaka da dace cikin abin da muka saurara da ma wanda za mu saurara, ya sa ya zama hujja gare mu gobe alkiyama, ba hujja akan mu ba. Kusan ina ga yan uwa, yadda tunatarwa ta gudana, abin da muka ji daga bakin profesa da kuma babban malamin mu Malam Abubakar, za mu yi musu addu'a Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Bisa ga abin da ya bayyana a zahiri, sun sauke nauyin da yake kansu, sun isar da sako kamar yadda ya dace, kuma sun aje sako a wurin shi. Yanzu ya zama ƙalubale gare mu, ba mu ji mai kabbara ba, don abin da muka ji inda ba mu sani ba yanzu mun sani, in mun sani yanzu an tunatar da mu. Babu ko shakka abin da muka saurara ɗayan biyu ne zai zame mana gobe alkiyama, ko dai hujja gare mu idan mun yi aiki da shi, ko kuma hujja a kanmu idan ba mu yi aiki da shi ba. Babu ko shakka Allah ya sani malamai na ƙoƙari wajen isar da saƙon da yake kansu. To sai dai mamakin al'umma ba sa ƙoƙarin jarraba magunguna na rashin lafiyar zuciya. Yau idan aka ce mutum na fama da nau'in rashin lafiya kaza, musamman rashin lafiya ta gangan jiki, kusan duk maganin da aka ce mar yana maganin wannan rashin lafiyan, yakan yi ƙoƙarin ya gwada, yakan yi ƙoƙarin ya jarraba ya gani. Misali, idan ka ɗauka masu rashin lafiyan ulsa, wani saboda amfani da magani yau da gobe cikin shawarwari da ake bashi, za ka samu ya zama likita akan wannan ciwon, saboda shawara da ake bashi, in ka sha kaza zai maka magani, kaza zai maka magani. Wanda ke fama da hawan jini shi ma na da irin wannan, masu fama da suga suna da irin wannan. Duk abin da aka gaya wa mutum yakan yi ƙoƙarin ya jarraba har a yi muwafaka a dace. Shin me yasa abin da ke damun mu a cikin zukatanmu na rashin lafiya ba ma ƙoƙarin mu jarraba, alhali abin da ya tabbata a nassi na Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah tabbataccen abu ne da babu ko shakka a cikin shi? Dan haka sai ya zama kira na ga 'yan uwa, lalle mu yi ƙoƙarin tadabburi, mu yi lura da abin da muka saurara cikin maganganun malaman nan, mu yi ƙoƙarin aiki da shi. Babu ko shakka aiki da shi alkhairi ne, saboda Allah ke gaya mana cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Da wannan nake cewa waɗannan baƙi da suka zo mana yi musu addu'a da fatan alkhairi. Yanda Allah ya kawo su lafiya, muna fatan Allah ya maishe su lafiya. Amma abin da muke fata, wannan lakca ko taro da aka yi ya zama muƙaddima ne, saboda malam ta'aziyya ya zo. To sai muka yi amfani da wannan damar, muka ribanci wannan lokacin tsakanin magariba da isha'i. Muna sa ran nan gaba in Allah ya yarda malam zai dawo dawowa ta musamman, kamar yadda wasu kwanakin baya an riga an shelanta cewa malam zai zo ya gabatar da darasi, sai Allah bai kaddara ba. Domin a ran da aka yi maganan za a gabatar, ina tsammanin sai wannan rashin na mai girma shugaban ƙasa ya afku, to wannan shi ya sanya ba a gabatar da lakcar ba. To kuma yanzu da ya dawo a matsayin ta'aziyya, muka yi amfani da wannan dama, wanda muna sa ran da izinin Allah nan gaba markaz zai gayyace shi a shirya lakca ta musamman makamanciyar irin wannan. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi, muna yi muku addu'a Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Malam Hassan Yusuf, Imam na babban masallacin Jubis da ke wannan gari na Daura da ke ainihin wato Locust, Allah ya saka da alkhairi da waɗannan kalmomi masu daraja. Daga ƙarshe, Malam Amin, shugaban kwamitin da'awa na wannan Markazul Huda al-Islami, zai rufe mana wannan taro da addu'a. A yi mana afuwa, mun yi dare a wannan zama. Malam, bismillah. Daga shi shikenan sai a kira sallah mu abin nan insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna godiya da halartar waɗannan fararen fuskoki Wanda kusan za mu iya cewa duk da cewar suna da nesa da mu, to amma za mu iya cewa mu ɗalibansu ne. Dalili saboda muna bibiyar karatuttukan waɗannan malamai a kafofin sadarwa irin su Sunna TV, Afirka TV da makamantansu. Kuma ga shi yau Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a wannan markazi mai albarka. Insha Allahu, Allah Ubangiji ya amfanar da mu abubuwan da muka ji daga waɗannan bayan Allah. Allah ka ba mu ikon aiki da abubuwan da muka saurara ɗin. Kuma kamar yadda shugaban markazi ya faɗa, insha Allahu za a halarto don a yi gagarumin lakcoci na musamman insha Allah. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma. Akwai bayan Allah da suka rubuto takardu suna buƙatar addu'o'i. Ubangiji ya san bukatun kowa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya da mu da su baki ɗaya. Wannan fuskoki da muka haɗu a nan, Ubangiji Allah ya haɗa mu a cikin aljannarsa ta rahama. Wannan wa'azi da muka saurara, kalmomi masu tsada, Allah Ubangiji ka ba mu ikon ɗabbaƙawa da gaɓaɓuwanmu da kuma furtawa da harsanmu. Allahumma anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bil ijaba wa qad da'awnaka kama amartana fajibna kama wa'adtana ya dhal jalali wal ikram innaka la tukhlifu al mi'ad. Allahumma anta bi hajatina alim wa ala qada'iha qadir wa huwa alayka yasir. فامنن علينا بقضائها يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين ويا أسرع الحاسبين ويا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.